Daga nesan duniya ana zuwa ana mana murna, ana mana barka cewa mun samu ci gaba, ci gaba ya same mu, mun warke daga matsalar ruwan sha.
Farin ciki ya cika mana zukatanmu fiye da tunanin ba mu taɓa tunanin zan tsinci kanmu a wannan yanayi ba, sai ga Allah ya kawo mu wannan rana.
Yanzu kuma mun samu ci gaba, an zo an mana sola mai kyau.
Dalilin zuwan ku mun samu waraka.
Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo naku, Ubangiji Allah ya haɓaka ku, ku wuce madiyan da ba ku tunani.
Gaskiya a yanzu a matsalar ruwa dai kusan an share mana hawaye gabaki ɗayansa dukkan.
Al'ummar garin 'Yan Mamman kenan da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa a Kano da suka fita daga matsalar ruwan sha da suka fuskanta a baya tsawon lokaci. Bayan fitar rahoton binciken Matashiya TV dangane da matsananciyar wahalar ruwan sha da al'ummar wannan yanki ke fama da ita, da ma suka fara kai ɗaukin gaggawa na kai musu ruwan tanki tare da ƙoƙarin gina musu rijiyoyi masu amfani da hasken rana da nufin kawar da waccan matsala. Matashiya TV ta sake ziyartar waɗannan ƙauyuka da muka iske al'ummar cikin farin ciki da murna, ganin yadda suka yi adabo da waccan rayuwa. Tuni ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi har ma da wani ɓangare na ɗan siyasa suka kai ɗauki wancan gari. Da muka zagaya muka leƙa, mun gano rijiyoyi masu amfani da hasken rana guda huɗu da aka kammala da kuma tuƙa-tuƙa guda, sai kuma waɗanda ba a kammala ba guda uku. Ga dai yanayin da muka iske mutanen ƙauyukan a ziyarar da muka kai ta bazata.
Muna da yin godiya akan duk abubuwan da muka nema na rugoji dai an yi.
Ba mu kaɗai ba, har maƙwabtanmu mana kewaye daga nesan duniya ana zuwa ana mana murna, ana mana barka cewa mun samu ci gaba, ci gaba ya same mu, mun warke daga matsalar ruwan sha. Gaskiya ba abin da za mu iya ce musu sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa su ma su girbi abin da suka shuka ranar gobe kiyama.
Wallahi mun gode, mun gode. Allah ya ji kan magabatan shi, in kuma suna da rai Allah sa su rabu da shi lafiya.
Yanzu kuma mun samu ci gaba, an zo an mana sola mai kyau, kuma mun samu ci gaba sosai. Solan nan alhamdulillah mun samu ƙarin ci gaba da kyau da kyau da kyau da kyau, tana ba mu ruwa fiye da yadda muke zato ma. Komai da komai, ayi wanka, ayi wanki, ayi abinci, komai dai yana wadata mu.
Eh, magana ta gaskiya game da wannan aiki, farin ciki ya cika mana zukatan mu fiye da tunanin ba mu taɓa tunanin zan tsinci kanmu a wannan yanayi ba, sai ga Allah ya kawo mu wannan rana wacce ta zama abin alfaharin mu ga ko 'yan bayan mu in sun zo su ma za su yi alfahari da wannan ci gaba da wannan baiwa Allah ta zo ta yi mana, Anti Zara.
Wannan aiki da aka yi mana na ruwa, alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa yanda ta shayar da mu Annabi Muhammad ya shayar da ita, ko mai shayar da mu gabaki ɗaya.
Dan dole da mun tashi mun bar garin nan mun koma inda ruwa yake. Da lokacin da ka zo garin nan kai ka ga halin da ka inda mu. Amma yanzu gaskiya da taimakon Allah da taimakon ku kuma muna gode muku, muna ƙara gode muku da taimakon da kuka kawo mana da wanda suka wannan abun. Ubangiji kuma Allah ya saka masa da alheri, kuma Ubangiji Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo naku, Ubangiji Allah ya haɓaka ku, ku wuce madiyan da ba ku tunani.
Domin Allah a ruwa alhamdulillah, ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce mun gode wa Allah, mun gode muku da Allah ya taimaka ku kawo mana wannan gudunmawa, kuma mun yi godiya 100%. Dan yanzu haka ma ga ruwa normal an buɗe yana zan yanzu haka na ɗiba zan an buɗe yana zuwa. Daidai gwargwado sai dai mu ce mun gode wa Allah, Allah ƙara buɗa muku, Allah ƙara ɗaukaka ku.
Mai unguwar 'Yan Mamman Malam Sale ya ce a halin yanzu batun matsalar ruwan sha ta kau a garin, kuma tuni yara suka koma makaranta saboda ci gaban da suka samu.
Alhamdulillah, saboda kun zo dalilin zuwan ku kuma alhamdulillah mun samu waraka. Mun gode akan niyyar da kuka yi mana ta taimaka mana da ɓangaren mu samu waraka wajen harkar ruwa, kuma daidai gwargwadon iko mun samu kuma muna kan samu.
Malam Usman Ismail shine daga cin 'Yan Mamman, ya bayyana farin cikinsa da godiya musamman ga mutanen da suka kai musu ɗauki, wanda a yanzu aka share musu hawayensu kan matsalar da suka fuskanta a baya.
Gaskiya an samu ɗauki kuma an samu tallafi ga ƙungiyoyi da kuma wasu daga cikin shugabanni na harkar siyasa sun zo sun kawo mana tallafi wanda gaskiya a yanzu a matsalar ruwa dai kusan an share mana hawaye gabaki ɗayansa. Dukkan garuruwan da su masu bayani na baya suka farfaɗa da ba su da ruwan shan nan, alhamdulillah yanzu an samu ruwan sha. Kuma wannan gidan rediyo mai tarin albarka Matashiya, muna mata godiya ƙwarai da gaske.
Sai dai sun sake mika kokon bara domin ganin an yashe musu wancan dam da suke gani zai samar da aikin yi a tsakanin matasan wannan gari. An gina rijiyoyin a cikin garin 'Yan Mamman, Gidan Baushe, Dutsen Kafa da Kuzuttu. Tuna al'ummar wannan gari da suka yi hijira saboda matsalar ruwan sha suka fara komawa gida saboda irin ci gaban da aka samu a wannan gari. Daga cikin waɗanda suka kai ɗauki akwai ƙungiyar farfesoshi, sai wani mutum daga ƙasar Saudiya, sai kuma ɗaga attajirin nan Ɗahir Mangal da ƙungiyar The Heaven Home Foundation, sai Sanata Barau Jibrin da ya gina rijiyoyi guda uku, ko da dai ba a kai ga ƙarasa su ba. Duk da cewar akwai 'yan siyasa da suka dinga ƙaryata rahoton da ma wakilan Gwamnatin Kano da suka aike da jama'a domin tabbatarwa, har zuwa wannan lokaci babu wata hoɓɓasa da suka yi a kai. Zuwa yanzu dai batun matsalar ruwan sha ta zama tarihi ta dalilin rahoton Matashiya da ya sauya rayuwar al'ummar wannan gari. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.